Daidai lokacin irin zaka ga muna cikin wani zamani shine da mutum ya ɗan sa kansa cikin soyayyar abin da Allah ya wajabta masa, sai kuma kaga ana neman sa mashi kwashin maka wannan zamanin. Amma a daidai wannan kwanakin na shekarunmu shine zaka ga a baya ba haka ba ne. Mun tashi za mu ga iyayenmu ko daga sun riski zamanin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kuma ya karar da zukatan cikin soyayya a halin gidan manzon Allah. Da haka wannan zamanin babu irin wannan wato zarge-zargen da zaka ga ana yau yanzu a cewa da ɗan kaza ne. So wani ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko yake cewa, ya Rasulullahi, ni ma abocin dukiya ne, gashi ka raba ni da shirka, ka haɗa ni da tauhidi, ka nisanta ni da shi, ka kusanta ni da Allah, ka raba ni da kafirci, ka shigar da ni musulunci, so nake na biya ka wannan aikin da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a baka ji abin da Allah ya ce ba ne, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawadda fil qurba. Ya ce, ya Rasulullahi, makusanta na ko makusantanka? Annabi ya ce, a makusanta na dai. To so ya makusantanka ya Rasulullah? Annabi ya ce Fatima da mijinta da 'ya'yansu. So wannan shine, da haka in har kana son yi wa Annabi kara cikin wannan addinin da karska, shine kai soyayya ga ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk kasantuwar ahalin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba za ka kai sai da Zahra ba salamullahi alaiha. Maulana Shehu Tijjani magana mai yawa akan ta, tana da faɗi. So ala ayyi halin, wato ina duba girmanta da buwayarta da darajarta da irin kaiwa matsayinta cikin hadarar Allah. Yau da ka ce yar Annabi, yana da wasu iyayen, akwai Zainabu, akwai Ummu Kulthum ko amma kana cewa yar manzon Allah, duk wanda yake ya san gidan Annabi zai fara tunawa. Yau ita za a fara tunawa kurum. So wannan wani khususiya ne da Allah ta'ala ya bata, ya binne dukkan zuriyar sauran 'ya'yan Annabi ya batta ta. Ko duk wanda aka ce wannan sharifi ne, abinda za ka ci daga gidan sai da Fadima ya fito. So wannan shine abin da yake akwai. Ita fa Fadima Fadima ce fa. A ce wannan ya ce amma mahaifinta na kiranta Ummu Abiha. A wannan ya ce amma ta taho manzo Allah ya miƙe. A ce a wannan ya ce amma irin mutuntawar da manzo Allah yake bata bai taɓa ba wani a cikin halitta ba. Yawwa, to wannan ana gane girman mutum ne daga yadda masu girma ke girmama shi.
Allah ya kare da ita, Allah ya saka da alheri.
Amin. Amin, amin.
Ya ci barka.